Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momin Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Umar ne ya ce, "Ja'far, ka zo England Hotel, ka zo ka tafi da ni yanzu. Please ka yi sauri, bana jin daɗi ne, zazzaɓi na ƙoƙarin kama ni. Da fatan an gyara motar nan, ka taho min da ita nan." Nan take Ja'far ya kashe wayar, tuni ya hau motar da ogansa ya umarce sa ya zo mai da ita. Bai tsaya a ko'ina ba sai a England Hotel. Yana zuwa harabar hotel ɗin ya hango motar ogan nasa. Tuni ya nufi inda yake, yana nan yanda yake. Da sauri ya je gunsa ya ce, "Subhanallah oga, me ke damun ka haka? Na ji jikinka da zafi." Umar lumshe idanuwansa ya ce, "Ina key ɗin waccan motar?" Da sauri Ja'far ya ciro key ɗin aljihunsa ya ce, "Oga, gashi. Ka kira Usman ka ce ya zo. Ina fatan dai zai gane yarinyar da kuka wulaƙanta ɗazu. Ka ce idan ya zo ya shiga cikin hotel ɗin ya neme ta, idan ya ganta ya jira ta har ta gama abin da take yi, sannan ya danƙa mata key ɗinta tare da ba ta haƙuri, ka gane ko?" "Yes sir," cewar Ja'far. "Amma oga, ya kamata mu wuce hospital, jikinka da zafi sosai." "Ba damuwa Ja'far, kai ni masauki na kawai. Ina tunanin gajiya ce kawai." Ja'far ji kawai yayi amma bai yadda ba, domin rabonsa da ganin ogansa a irin wannan yanayin tun rasuwar mahaifiyarsa. "Allah sarki oga, Allah ya baka lafiya." Da taimakon Ja'far Umar ya koma seat ɗin mai zaman banza. Shi kuma ya kira Usman ya bashi umarnin ogansu. Sannan ya ja suka tafi, bai zarce ko ina ba sai masaukinsu. Wow kawai na ce, wurin ya haɗu sosai yadda mai karatu baya tunani. Fati kuwa tana shiga cikin inda suke taro ta ji jikinta ya mutu. Kalaman Umar ya dawo mata ƙwaƙwalwa. A cikin zuciyar ta ce, "Tabbas wannan guy ɗin bai yi ƙarya ba. Bana fata na haifi yaron da zai yi halina. Duk da dai ba iskanci nake yi a waje ba, amma sai ki ga Allah ya bani yarinya mai zuwa fati har ma da bin maza. Ya Allah ka shirye ni, Allah ka sa na gane gaskiyar abin da nake." Sosai zuciyarta ta karaya. Amin ce ta ƙaraso kusa da Fati ta ce, "Babe, ya kamata ki je ki cire kayan nan na jikinki saboda yanzu casin zai fara." Fati kallon Amin sai ta ce, "Ƙawata, ba na jin daɗi kwata-kwata wallahi. Ba abin da zan iya yi. Ni hayaniyar ma ta ishe ni. Waje zan fita, idan kun gama ina jiran ki, ki maida ni gida. Kin san ban da mota balle na tafi gida." Aminu ta ɗan taɓa jikin Fati ta ji da ɗan zafi ta ce, "Kai babe, kin ji zazzaɓi na neman rufe ki kuwa. Ki shiga mota na ki huta, idan komai ya kammala sai mu tafi, kin ji? Sorry." Ɗaga mata kai Fati ta fita. Ta fita daga ciki wuraren, samun wuri ta zauna ta shiga duniyar tunani. Usman ne ya zo kamar yadda Ja'far ya ce mai, ya shiga cikin hotel ɗin amma bai ga Fati ba, domin kuwa shi ma zai gane ta. Ɗaga wayar sai ya kira Ja'far. "Hello, ka faɗa ma oga na duba ban ganta ba. Kuma har kwatancen inda ake casin. Amma na duba ta babu." Ja'far ya ce, "Okay, ba damuwa, bari na sanar ma da oga ɗin." Kashe wayar Ja'far ya shiga cikin bedroom ɗin ogan. Ya shiga cikin bedroom ɗin da ogansa ke kwance ya ce, "Sorry sir. Usman ya ce ya duba bai ganta ba. Har inda aka shaida mai ana birthday ɗin ya duba ta amma bai ganta ba." Kwatancen ƙananan kayanta ya yi ya ce ya duba ta zai ganta da su. Ja'far ɗaukar wayar sai ya kira Usman ya ƙara shaida masa abin da ogan ya ce. Haka Usman ya yi ta faman shawagi a cikin hotel ɗin amma bai ganta ba. Haka dai ya ƙara kiran Ja'far ɗin ya shaida mishi bai ga wacce suke nema ba. Ya ce, "Hello, ina jin ka," cewar Ja'far. "Wallahi ban ganta ba, na yi neman duniyar nan amma ban ganta ba. Babu mamaki ta tafi gida ne. Amma tabbas babu ita, ba alamunta a nan. Ba damuwa, bari na sanar mai." Haka Ja'far ya ƙara kutsa kai ciki ya shaida ma ogansa abin da ya faɗa. Zumbur ya tashi ya ce, "To ina ta tafi haka? Ja'far, dare fa ya yi kuma gashi ya ce ba a gama fatin ba. Ba ta da mota a hannunta, kar ta fita ba ta san gari ba. Wani ya sace ta. Please kira min Usman ka ce ya dawo ya kai ni inda ya dawo ya kai ni." Duk yana maganan ne a ruɗe. Ja'far ne ya dakatar da shi, "Oga, please ka yi haƙuri ka zauna.
Insha Allahu ba abin da zai same ta, bari na je da kaina in duba ta. Kaga kai baka da lafiya. Ka kwanta kawai, bari in je in dawo. Wani kallo Umar ya wa Jafar ya ce, ka ma raina min wayo, ni ne aka ce maka ban da lafiya? Ka zauna kai kawai, yanzu zan dawo, ni ma ba daɗewa zan yi ba. Ɗaukan key ɗin mota kawai ya yi, Jafar har ya ce oga. Ya dakatar da shi. Dakatar da shi Umar ya da hannu, sai na dawo kawai. Ya ce mishi ya tada motar. Tafiya kawai yake yana tunanin ina ta shiga a wannan daren. Duba agogon wayarsa ya ga ƙarfe 9:30. Furzar da iskar bakinsa ya ce, Allah ya sa tana nan. Da tunani kala-kala ya shiga harabar hotel ɗin. Yana zuwa Usman ya miƙa mishi makullin ɗaya motar ya ce mai, za ka iya tafiya. Tunani kawai yake ta ina zai fara neman ta a wannan danƙareren hotel ɗin. Magana ya jiyo ƙasa-ƙasa har zai tafi kawai sai ya jiyo. Ya ji waƙe-waƙen magana a cikin wannan gurin da daddaren nan. Kasancewar tana cikin gadin. Hango ta ya zaune tana waya, amma da ka ganta ka san ba wata wadatacciyar lafiya ce da ita ba. Ajiyar zuciya ya saki mai ƙarfin gaske tare da tsantsan mamakin yadda ya ganta a wurin ba a filin rawa ba. Kayan jikinta ne na ɗazu, hakan na nufin ko wurin fatin bata je ba. Ajiyar zuciya ya ƙara yi a karo na biyu ya ce, Allah ka shirya min ita. Allah ya sa ta fara gane hanyar gaskiya kenan. A hankali yake tafiyarsa kamar baya son taka ƙasa. Zaunawa ya kusa da ita, zumbur ta miƙe domin kuwa ba ƙaramin razana ta yi ba. Zaunar da ita ya yi. Ya ce, to matsoraciya, zauna, ni ne. Na je gun fatin na ga ba kya nan, na ɗauka kina can kina hutawa ne da sababbin abokanki. In ba damuwa ya kamata ki zo mu shiga ciki mu ɗan taka mana. Kallonsa ta yi da idanuwanta kamar mai jin bacci ta ce, ban da lokacinka yanzu. Please mana ki tashi mu je mana, na ɗauka till down za ku yi. Kallonsa ta ƙara yi ta ce, bawan Allah, wai me yasa kai baka wa mutum kyakkyawan zato ne? Please ka daina haka, babu kyau. Ka faɗi alkhairin mutum, in ko akasin haka za ka faɗa to kai shiru kawai. Na san ka san da haka. Muskuta ya yi ta gyara zamanta. Umar kuwa kafe ta yi da manyan idanuwansa sosai yake nazari a kanta. Tana da ɓoyayyen al'amari a cikin rayuwarta, ya faɗa a cikin zuciyarsa. Murmushi ya mata ya ce, to me ya kawo ki nan? Alhalin a cikin gurin can zan ganki amma sai kika zauna ke kaɗai. Bana jin daɗi ne abin da kawai ta ce. Sai Umar ya tsinci kanshi da rashin jin daɗin abin da ya ce mata. Matsawa kusa da ita ya ƙara yi, ita kuma ta ƙara matsawa. Ta ce, don Allah ka faɗa min abin da za ka faɗa min ba tare da ka matso kusa da ni ba. Kallon ta yayi sosai yana tunani a cikin zuciyarsa, anya Fatima ba ta da raunin sha'awa kuwa? Wani ɓangaren na zuciyarsa ya ce, kai ai da tana da raunin sha'awa da tuni ta san maza saboda tana ganin su kala-kala. Wani ɓangaren ya ce, ai ba abun mamaki ba ne don tana da rauni. Dan tana da raunin sha'awa ta zama 'yar iska in har za ta rinƙa kare kanta. Wani ɓangaren na zuciyarsa kuwa cewa ya yi, ai kuma idan ka lura ba ta cika mu'amala da maza ba. Ko dan tana da raunin ne ba ta son yawan kula su? Tabbas kuwa haka ne kawai ya ce. Ya dawo daga duniyar tunaninsa, Fati kuwa ta koma gefe ta zauna tana tunani. Wai me wannan guy ɗin ya ɗauke ni ne haka, 'yar iska ko me? 'Yar iska ko me? In har za mu haɗu burinsa kawai ya taɓa ni. Ni kaina na san ina da rauni wurin sha'awa, ba na so ya yi galaba a kaina. Na daɗe ina ajiye ma wanda zan aura kaina. Allah ka bani ikon kaiwa gidan aurena ba tare da wani ya ɓata ni ba. Tana cikin wannan tunani ne Umar ya ce, bari na gwada ta in ga inda gaske ne tana da raunin. Kusa da ita ya matsa, lokacin Fati tana can ta shiga duniyar tunani. Hannunta ya riƙo tana ƙoƙarin ƙwacewa ta kasa saboda riƙo ne ba na wasa ba. Murza mata hannun ya fara yi tare da rungumo ta sosai yake taɓa ta. Tuni Fati ta miƙe jikinta ya ɗau rawa ta ce, wai baka da kai ne? Za ka ji daɗi idan aka ce maka yau ƙanwarka ake ma haka? Wallahi tun muna mu biyu ka bar gurin nan kafin na tara maka jama'a. Ka san jama'a ba wuyar taruwa za su yi a nan ba. Sosai jikinta ke rawa, zuciyarta kuwa faɗi take, Allah ga ni gare ka. Allah ka kare ni daga sharrinsa.
Ba don halina ba. Sosai ta tsorata da abin da ya mata. Umar kuwa kallon ta yayi sosai, a cikin zuciyarsa ya ce lalle dole na dakatar da Fati zuwa irin wurin nan. Duk randa aka san tana da raunin sha'awa, to za a bi hanyar da za a ɓata mata rayuwa. Kwantar da muryarsa ya ce mata, ki yi haƙuri, wasa fa nake miki wallahi. Ni har ga Allah ba da wata niyya ne miki haka ba. Wasa nake miki, kin manta ni best friend ɗinki ne? Kin san ba zan miki abin da ba kya so ba. Kallonsa ta yi shekeke ta ce ƙarya ne wallahi, akwai wata manufarka a tattare da ni kuma Allah ya fi ka. Wallahi da gaske nake miki, wasa nake yi miki har ga Allah. Ta ce oho dai, ka dai rantse in ma ƙarya kake yi Allah zai kama ka, kuma ba na son irin wannan wasa. Wasan iskanci, in ba haka ba za mu raba jiha, ka ji dai na faɗa maka. Allah ya huci zuciyarki ranki ya daɗe. Gashi ya miƙa mata key ɗin motarta da wata zungureriyar leta. Ta ce wannan kuma ta mece ce? Cewa aka yi na baki key ɗin motarki ne da kuma leta ta ban haƙuri. Tun ɗazu na ga wani soja na neman ki, na ce ya bani zan baki saboda ke ‘yar uwata ce. Na ɗauka ai fataran motar suke yi shi yasa na bar musu. Kwafa ta ce wallahi da zan kama inyamurin nan na lahira da sai ya fi shi jin daɗi. Dariya ya mata ya ce me zaki ma inyamurin haka? Ta ce masa sai ka ji. Sosai suka fara hira kamar ba ita ba. A cikin zuciyarsa ya ce tana da sauƙin kai kamar ba ta yi ma Allah laifi. Allah sarki, Allah ka shirya min ita. Ya dai na ji ka yi shiru? Ya kamata fa ki zo ki tafi gida, dare na yi. To shikenan, na san Anty Fa'iza sai ta yi min faɗa na kai dare. Ai ya kamata ta zane ki ma wallahi. Dariya ta mai ta ce ai ko da ka zo jinya. Haka suka tafi suna ta hira kamar ba abin da ya haɗa su har inda motar da take ya raka ta. Buɗe mata mota yayi ta shiga ya ce ki kula min da antinmu, in kin koma gida ma yi waya. Kuma ina nan zuwa. Murmushi ta ce na gode, sai mun yi waya. Haka ta tada motar ta yana ɗaga mata hannu har ta Cikin nishaɗi Fati ta isa ƙofar gidan. Hon ta yi amma shiru, ba zo an buɗe mata ba. Fita ta yi da kanta ta fara ƙwanƙwasa ƙofar. Amma ina, ba a zo an buɗe ba don tuni mai gadi ya daɗe da yin bacci. Can a cikin baccinsa ya ji kamar a mafarki ana buga gate ɗin, da ƙyar ya taso ya buɗe mata gate ɗin. Ya ce ranki ya daɗe, don Allah ki yi haƙuri, sam na manta kin ce min za ki kai dare. Shi ya sa na kwanta. Fati ta ce ba komai baba, ai ni ce ma na daɗe. Ka yi haƙuri na katse maka barcinka. Babu komai ‘yan nan, sannun ki da dawowa. Yawwa. Shiga motar ta ta shiga cikin gidan, a parking space ta yi parking ɗin motar ta fito. Sosai take sanda saboda ba ta son ta tashi mutanen gidan. Har ta kai tsakiyar falon ta ji motsi, a ɗan firgice ta jiyo sai ta ga Anty Fa'iza. Ya ke ta mai ta ce Anty Fa'iza ba ki kwanta ba kenan. Kallon ta Anty Fa'iza ta da kyau ta ce dama yau za ki dawo? Ba sai an kai amaryar da ke ba? Cikin ina Fati ta ce wallahi anty ban san ina kwana a wani wajen, shi yasa na ce komai dare sai na dawo gida. Amma da ni ma aka kai amarya. Anty Fa'iza ta ce shikenan, gobe kya nuna min hoton amaryar tamu. Na san kun sha dinner yau. Fati bata san lokacin da ta ce iye da ƙarfi, sai kuma ta fara sosa ƙeya ta ce to Anty Fa'iza, Allah ya kai mu goben. Dan yanzu wallahi bacci nake ji. Ai amarya ta gaji da kyau, sai ma kin ganta. Tuni Fati ta yi gaba bata tsaya jiran amsar da antin za ta bata ba. Tana shiga ɗakin da ta wurgar da jakarta. Tawul ta ɗauka ta shiga bayi don yin wanka. Tunanin gobe kawai take kar Anty Fa'iza ta kama ta. Tsaki kawai ta ci gaba da wankanta, alwala ta ɗauro sannan ta shimfiɗa dadduma don gabatar da sallar isha. Tana idarwa ta shafa'i da wuturi, addu'o'inta ta gabatar kamar yadda ta saba kullum na neman tuba. Mai ta shafa mai ƙamshin gaske sannan ta saka kayan baccinta. Janyo wayarta ta yi don duba ta, sai ta ga wayar tata tana haske. Dubawa ta yi ta ga Umar ne ke kiranta, ba ta san lokacin da ta saki wani ƙayataccen murmushi ba. Ɗaga wayar ta ta kara ta a kunnenta. Umar bai san lokacin da ya saki wata ajiyar zuciya ba. Sallama ta yi mashi da murya mai sanyin gaske. Kasa amsa ya ce wallahi kin tsoratar da ni. Na ɗauka har yanzu baki dawo gida ba. Ina ta kiran wayarki amma no answer.
Kuma na ga dare ya yi, ban sani ba ko kin iya tuƙin dare? Sai fa haushin kaina nake ji da ba ni na kawo ki gida ba. Murmushi ta mai ƙayatarwa ta ce, wallahi ba haka ba ne, na daɗe da dawowa. Abubuwa na yi ne kuma gashi wayana a silent take, shi ya sa. Yanzu ma na ɗauko ta ne na ga tana haske. Ina fatan yanzu hankalinka ya kwanta. Ai tun da kika ɗaga wayar sannan kuma na ji muryarki hankalina ya gama kwanciya. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce mata, I miss you so much. Dariya ta yi ta ce, yaushe muka rabu da har ka fara missing ɗina? Ku fa mazan nan dama an faɗa min akwai ku da daɗin baki. Baki yadda ba kenan. Ni bana cikin mazan da suke wa mace daɗin baki. Abin da ke zuciyata kawai nake faɗa miki. Na yi missing ɗinki yanda ba kya tunani wallahi. Kawai Fati ta ce, domin kuwa yanda yake kashe mata murya har ya fara kashe mata jiki. Ni ko na ce su Fati ko an shigo ne? Sosai Umar yake ta zuba mata zantuntuka masu tsadar gaske. Tun Fati tana amsa mashi yadda ya kamata har ta fara shiru, domin kuwa bacci ne ke fusgarta. Ba ɗan kaɗan ba. Gyaran murya ce ta ce, my friend, wai baka jin bacci ne? Na ga lokaci ya ja, kuma na san ka gaji, yanzu ƙarfe 2:30 fa. Ya kamata a ce ka kwanta. A korata ma kike ko? No, ba haka ba ne, wallahi bacci nake ji. Kar ka ji shiru ne ka zata ko kar ka ji shiru ne nan ko bacci ne yake ɗauka ta. Amma ba korarka nake ba. Kin san idan ina tare da ke bana gajiya ko kaɗan. Nakan nemi gajiyar da nake tare da ita na rasa. Na nemi rashin lafiyar da nake da shi na rasa, haka ma baccin na neme shi na rasa. Duk sanadiyyar ki, kar ki damu. Ni bana jin bacci, amma duk lokacin da bacci ya zo miki kar ki hana shi, ki yi kayanki kawai. Ba tare da kin kashe min waya ba, kin ji? Gyaɗa kai tai kamar yana kusa da ita. Domin kuwa bacci take ji ba ɗan kaɗan ba, kalamai masu daɗin gaske yake zuba mata. Tun tana iya mayar mai da amsa, tuni bacci ya yi awon gaba da ita. Saukar numfashinta ya ji a hankali a cikin wayar, hakan ya nuna mai alamun ta yi bacci kenan. Numfashinta take fitarwa a hankali, a cikin zuciyar shi kuwa faɗi yake, wata rana tare za mu kwana. Ga ni ga ki, muna nuna wa junanmu tsantsan soyayya. Allah ka karɓi wannan addu'a ta, insha Allahu za ki zama mallaki na, Fati. A cikin zuciyarsa yake faɗan wannan zantuttuka, murmushi ya mai ƙara bayyanar da kyawunsa. Ya ce insha Allahu komai zai tafi daidai da yardar Allah. I love you, Fatima. Kawai nan ya riƙa hango irin rayuwar da za su yi idan sun yi aure shi da Fatinsa. Tashi ya ɗauro alwala don gabatar da sallar nafila. Sosai Umar yake addu'a idan har Fati alkhairi ce a gare shi, Allah ya mallaka mishi ita cikin sauƙi da salama. Haka ya kwana yana ta faman tunani da mafarkin Fati. Asuba na yi Umar ya tashi alwala ya ɗauro don zuwa masallaci. Ɗaukar wayarsa ya kira abar ƙaunarsa, ba a wani ɓata lokaci ba ta ɗaga. Sallama ta yi ya amsa, har kin tashi, cewar Umar. Fati ta ce ina tashi mana, ka san asuba ta yi. Umar ya ce ai ban ɗauka za ki tashi kan lokaci ba saboda ba ki kwanta da wuri ba. Fati ta ce na tashi wallahi, sallama zan yi na ga kiranka. Sallah ma zan yi na ga kiranka. Umar ya ce har lokacin sallah ya yi a nan kenan? Fati ta ce i mana, har sun tada wasu masallacin ma. Umar ya ce ni ma bari na je masallaci, amma don Allah kina idarwa ki kwanta don kar kanki ya zo yana miki ciwo, kin ji? Fati ta ce to ba komai, na gode da wannan kulawar. Umar ya ce kin wuce haka, ki kula min da kanki, sai an jima. Wayar ƙarfe 9 daidai wayar Fati ta fara ruri, da ƙyar ta ɗau wayar saboda baccin da ke idanuwanta. Hello, ta ce cikin murya mai jin bacci. Sista, ba ki da kirki wallahi, dama haka alƙawari ya ce, tunda kika zo Abuja bai fi sau uku muka waya ba, kuma kin ce za ki rinƙa kira na akan lokaci. Ai na ga kiran. Tuni Fati ta wartsake ta ce wallahi sista ba haka ba ne. An samu damuwa amma insha Allahu yanzu komai normal. Ki yi haƙuri kin ji sista? Jidda ta ce dama na san haka za ki ce, yanzu yaushe za ki dawo? Shiru Fati ta yi. Jidda ta ce okay, ba ma rana kenan. Na gode. Haka muka yi da ke ko? Still shiru ta bata bata amsa ba. Jidda kamar za ta yi kuka ta ce shikenan, na gode. Kin san da ni ce da ba zan yi miki haka ba.
Amma ba komai. Tuni ta katse wayarta. Sai Fati ta ji ba daɗi, ta san bata kyauta mata ba, domin kuwa ba haka suka yi da ita ba. Haka kawai Fati ta tsinci kanta da rashin son tafiya daga Abuja, ko ita kanta ta rasa dalilin haka. Ɗaga wayarta ta tana ta faman kiran Jidda amma bata ɗauka ba, domin kuwa Jidda ta cika ta yi fam da abin da Fati ta yi mata. Fati tun tana ɗaukan abin da wasa, ta ji ma Jidda ta kashe wayarta kwata-kwata. Sosai hankalinta ya tashi domin kuwa Jidda bata cika yin fushi da ita sosai ba. Nan ta yanke shawarar bari ta tura mata message kamar haka: "Please my only, ki yi haƙuri. Na san ban kyauta miki ba, amma gobe insha Allahu ina kan hanya, kin ji? Ba na so kina fushi da ni, please." Tunda ta tura mata da saƙon, Fati ta kwanta tunani kawai take. In har ta tafi kamar ba za su ƙara haɗuwa da Umar ba. Sosai ya kwanta mata a rai. Tana cikin tunanin ne Umar ya kira ta. Jiki a sanyaye ta ɗau wayar ta kara a kunnenta. Sallama ta yi tare da gaishe shi, amsa ya yi cike da annashuwa. Yanayin yadda ta yi mai magana ya gane akwai abin da ke damunta. Ya kira sunanta a hankali, amsa ta yi. Ya ce mata, "Me ke damunki?" Murmushi ta yi ta ce masa, "Me ka gani? Ni dai gaskiya ba abin da ke damuna." Umar ya ce, "Kin manta a cikin abotarmu babu ɓoye-ɓoye?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Friend, gobe insha Allahu zan tafi gida. Saboda hankalin sista na ya tashi, ta ce lalle na koma gida saboda ba ta jin daɗin zaman gidan." Umar ya ce, "Dama akan wannan ne kike nema ki tayar da hankalinki?" Ɗaga kai kawai Fati ta ce, ya ce, "Ba damuwa, ƙarfe nawa za ki tafi gobe? Kin ga sai mu jera tare, dama ni ma goben nake son barin garin nan." "Ka san inda za ni ne kake cewa kai ma gobe za ka tafi?" Ya ce, "Of course, ai ni ma haifaffen Kaduna ne." Sosai maganar shi ta bata mamaki, dama ya san garin da take. "Ya dai na ji kin yi shiru? Kar ki ce mamaki kike don na san garinmu." Ɓoyewa Fati ta ce, "A'a, ta yaya zan yi mamaki don ka san mahaifata? Fati, kina da wayo sosai. Bari na bar ki haka, zan ɗan yi wani aiki ne, kafin zuwa gobe na gama. Ki shirya kamar ƙarfe 10 na safe. Haka, kamar ƙarfe 10 na safe, ki kula da kanki." Nan ya katse wayar. Lumshe idanuwa kawai Fati ta sosai take matuƙar son muryar Umar. Ko me yasa haka oho. Wani murmushi kawai ta yi idan ta tuna drama da suka yi jiya. Ta ce, "My best friend kenan," ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa. Banɗaki ta shiga ta yi brush, sannan ta canza kaya ta fito. Ba wani make up ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Sauka ta yi ƙasan benen ta ga Anty Fa'iza da mijinta sai kuma yaransu. Kasancewar yau weekend ne. Taku take tamkar wata hawainiya, ba ta tsaya a ko'ina ba sai a wurin dining. Kujera ta ja ta zauna ta gaida su, suka amsa kowannensu fuskarsa a sake. Turo baki Fati ta ce, "Na ga alama kora da hali ake min a gidan nan. Kowa ya tashi amma ni an ƙi a tashe ni. Ta cikinku kawai kuke yi." Hararta Anty Fa'iza ce ta ce, "To hamshakiya, wani irin tashi zan miki? Bacin uban buga ƙofar da na miki, ko alamun motsi ban ji ba balle na sa ran za a tashi." Gyaran murya mijin Fa'iza yana ƙoƙarin gumtse dariyarsa. Sannan ya ce, "Kun fara, ai ban ga lokacin da Fati za ta zo gidan nan ba ba ku yi faɗa ba, sai ka ce ba uwa da ‘ya ba." Anty Fa'iza ta ce, "Wallahi Abban Arif, yarinyar nan ta raina ni, sai ka ce ba uwarta ba, ta ma maida ni wata maid ɗinta, wallahi ki kiyaye ni." Sosai Fati ta shaƙa, shiru kawai ta yi. Jujjuya abincin kawai take amma ta kasa ci saboda ranta ya ɓaci. Antinta ta yarfa ta. Fati kallon Fa'iza ce ta ce, "Allah ya baki haƙuri, ni ban faɗa da wata manufa ba. Kawai wasa nake miki." Hararta Anty Fa'iza ta sake yi ta ce, "Dole ki yi wasa da ni tunda ni sa'ar ki ce. Ki kiyaye ni wallahi." Fati ta ce, "Ki yi haƙuri. In ma kin kwantar da hankalinki gobe yanzu ba za ma ki ganni a gidanki ba. Ina can na kama hanyar zuwa wurin uwa da uba." Tuni Fati ta tashi domin kuwa saura kaɗan ta fashe. Hawa benen take yi tana ruwan hawaye. Wai Anty Fa'iza ta yarfa ta. Mijin Fa'iza ya ce mata, "Ba ruwana wallahi, kin ɓata ma 'yar gwal ɗinki rai. Kuma na san tunda ta ce gobe za ta tafi, to goben fa za ki neme ta ki rasa."
In ma kin ci sa'a ta yi miki sallama. Rabu da ita Abban Arif, yau rigima kawai take ji, kuma na san ta faɗa ne ba inda za ta sai ta min sati guda ɗin da ta ce. Girgiza kanshi kawai ya ce, lalle har yanzu baki san wannan rigimammiyar 'yar taki ba. Na ga alama. Ya kamata ki kai mata breakfast ɗinta tunda bana tunanin ta ma ci. Bar ta kawai, ka san mutuniyar tawa ba ta fushi da abinci. Ba ta fushi da abinci ko me aka yi mata. Ta huta, cewar Abban Arif. Miƙewa ya ce, to ni zan fita. Sai ka dawo, Allah ya tsare hanya. Cewar Fa'iza. Amin matata, Allah ya bar min ke. Kiss ya mata a gefen kumatunta sannan ta raka shi har bakin mota. Tare da kalamai masu daɗin gaske. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.